Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Sassaninmu. Muna ta kitso.
Ba wanda ba a yi.
Wallahi yau dai da zafi.
Ne ma ba a kin ga ai sanyi, ai zafi, ai rana, ai garin yayi sanyi. Wallahi sai godiyar Allah.
Ya gida, Ya yaran?
Lafiya ƙalau.
Wallahi lafiya. Sannun mu, ya gajiya? Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah, ƙawata. Manyan mata.
Ya ake ciki?
Dama ana ganin ku.
Kullum kina cikin raina ina tunani.
Sai kika zama wata duma-duma da ke.
Hey, an gaya miki Sirrin.
Me sirrin?
Ai wannan shawara da nake baki nake cewa ki buɗe wuta kar ki rangwame.
Za ku fara kenan.
Namiji fa duk inda yake wallahi namiji ba ɗan goyo ba. Namiji ko kin goya shi wallahi wallahi sai kin sauke shi.
Ki ji fa. Ƙawata, lokacin nake ta ɗaura ni akan hanya. Sai za mu miki nake ta yi. Yanzu na tabbatar. Yanzu kina ganin mai gidana a halin da muke ciki da shi. Ba sabulun wanki, ba omon wanki, ba abincin da za mu ci.
A sha dai an zo wajen.
Abinci sai na zagaya maƙota. Nake zuwa in ji ballanta na sutura. Wannan al'amari da na zauna sai na ci kuka na ce ashe ƙawata ta gaya min gaskiya.
Ke da kina mamakin abin da nake gaya miki, to tsaya in gaya miki abin da baki sani ba. Mata uku ne a ƙarƙashi na.
Mata uku.
Mata uku.
Mata uku ƙwarai kuwa.
Kin ji masu gidan ba mu labari.
Mata uku. Ke da namiji ɗan goyo ne? Ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Ai in ma kin goya shi to ki bari sai kin je tsakiyar rana inda ya ɗau rana ya ɗau zafi ki sake shi wallahi.
Ai ni yanzu na tabbatar ai ni ba tsakiyar rana, tsakiyar wuta ma zan dirar da shi.
Ashe kina ganewa.
Ai ba za ku gane ba.
Tsaya in gaya miki wata.
Bari in ba ku labari. Watakan ni nawa mijin. Na dinga legara masa layi ya ƙi ya fahimta. Na gaya masa hadisin nan kaf ya ƙi ya hardace. Na ce ban Allah ko tare aka haife mu.
Ina fa?
Ya ce a nan duniya maka haɗu. Na ce to abin da tunda ba zai yi ba ai a yi sa mana.
Ha sosai ma.
Kin ga na zo ne baƙi na rame na fita hayyaci na, na ce to ka ga ban Allah. Inda harkokin nan ba za su yi ba bari in ɗan matsa gaba mana. Ana ta ban kyauta ba, ban yi waye ba, ban yi waye ba, na ce da na fito yanzu me kuka gani? Yan gwalagwalan nan ba su fi ƙarfi na ba. Yan kayayyakin sa wannan gasu nan da ko biki da suna sai dai in kalla ana yau ina dalili ina zan iya.
To yanzu ai gashi nan bi jikinki har wani sheki yake.
To ke ƙawata me ya kai ki? Ko shi kadda in ce shine na mutu a ƙofar gida mai kala ɗaya ne.
Shi ne dai.
Ƙawata dai yanzu don shawara dan
Yanzu muka wuce.
To ai shi ke.
Allah ƙawata.
To na rantse da Allah kullum ina ƙara gaya mata. Kin ganta nan gaya mata nake. Namiji ba ɗan goyo ba ne ba amma ba ta fahimta. Sai yanzu da ya fara ƙwala ta tukuna ta fara fahimta.
Ai sai na same ki a gida kin dirar da ni a cikin ɗakin ki. A nan zan ɗauki
Ai ba sai an dirar da ke ba ƙawata. Ai a nan ma za ki dire in gaya maki idan ya dawo kin ga ɗaurin kin ga kitson nan kar ki yadda ya gani sai ya biya.
Allah fa.
Kai ƴan kwalliyar nan idan kika yi dai a haka dai ga ki kin ga jawur farar mace.
Ina.
Amma ya zo ya zaunar da ke a cikin gida sai fama kike ɗan fentin nan ma ya ƙi yayi.
Ai al'amarin su sai a hankali.
Wallahi. Ai ni yanzu babban farin ciki na kike ɗauka. Darasi.
Ai ya zama dole in ɗauka.
Kike ƙara ɗauka kike ƙara fahimta. Don wallahi Allah ƙawata kin ga namiji?
Lafiya?
A lafiya ƙalau, ba ƙawarki bace ba?
To dan ƙawata ce? Ganin ku fa ne kun shigo a tare.
Kin ga fa, kin san ina sai da kaya. To na kai musu kaya ne a majalisar su sai ya ɗauka bai ban cikon kuɗi ba. To shine fa ya biyo ni ya yi tunanin magana kuɗin zan mishi.
Wai ma tukunna ke da akan kuɗin ki ne shine zaki dinga min bita da kulli kina bi na a baya ke da na san magana kuɗin ki ai da kin mun magana ina riga na biya ki kuɗin ki ai.
Ya isa da Allah. Nawa ne kuɗin naki?
3,000 ne.
3,000. Zan baki 3,000.
Yawwa, shiga ki bata, shiga ki bata, ba komai.
Zan baki. Mu je.
Okay. Ina zuwa, bari akwai kayan da nake so in shigo da shi kar yara su yi min barna, na zo da kaya ne bari in shigo da shi. Ina zuwa, je ki za ta baki.
Mu je.
Shikenan ai.
Haba. Haba ƙawata, kawai daga magana cewa ina bin sa kuɗi sai ki ce wai zaki bashi kuɗi akan me?
Kai.
Kawai daga Kai, kai ƙawata, ba za ki taɓa canja ba, kina nan dai akan wannan halin naki. To ki yanzu idan ban kyautata mijina ruwa zan kyautata wa. Don Allah mu je in baki ruwa.
Kawai daga cewa zaki zai ba ina bin sa kuɗi sai ki ce zaki biya tun a gaban sa.
Kya ji da shi, mu je ciki na ce in baki ruwa. 3,000 ce zan baki
Kafin ki ban ruwan mu je mu je mu je, Allah ba ki haƙuri mai miji, kafin ni ki bani ruwan bara bani kuɗin, kin sani da kuɗi. Bara bani kuɗin.
To, Hajiya, magana nake miki, ki na babbiya makira. Ki fito da wannan saƙon da malam ya aiko da shi, wannan turmin atamfa da wannan takarda da malam ya aiko, ki fito da ita.
To baƙar munafuka, a fito da shi. Tunda ba kayan gado ba ne, wannan kayan miji ne, a fito da shi.
Magana nake yi miki ko ba kya ji? Ki babbiya makira, annamimiya?
Oh. Wai da ni kike magana?
A'a, da dutse nake.
Nake da wannan iskar mai kaɗawa ne da ita kike.
To ai gwara iska za ta ratsa ki ki ji ni'imarta a jikinki, da dutse nake. Saboda na tabbatar da ke da dutsen ba maraba.
Matar nan fa 'yar renin hankali ce wallahi, tunda ta zo gidan yayi wani irin iya shege take ma mutane kamar ta fi ƙarfin mutane. Ni amarya ma malam bai ban ba sai ke in ka ci ka rage.
Kash, ki shiru ki ƙyale ni da ita.
Kayan masoyi. Kai, malam kana yi na over. Ga atamfa, ga kuɗi, ga zuƙeƙiyar wasiƙa. Zuwa gare ki masoyiyata matar Malam Hannatu. Ki zo ina bakin tashar mota ki same ni. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Ga namban waya 07 kai kan na faɗa 'yan baƙin ciki su ji ni. Sai kin zo masoyiyata matata abar ƙaunata. Kai ina yin ka over.
Billahi lazi huwa rahmani ki na babbiya ba inda zaki a cikin muna tare a cikin gidan nan. Kuma wannan atamfa sai kin fito da ita ko yadi ɗaya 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 ne sai an yi sai dai a kowa ya karɓi kasan shi.
Wallahi wallahi in kin ga kin fita daga gidan nan heje in gawar ki ce za ta fita.
Da gaske?
A ƙarya.
Ani ma ba inda zan je. Ina nan domin kada in tafi ku je ku ƙulla wani abu. Ina nan tare da ku. Amma ni ma ba wanda zai je.
Kar ki yaga.
Ai sai dai kada a ƙara.
Kar ki yaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tsaya ki ji takarda dai kin yaga ta ko? To atamfan nan wallahi ko cikin bujen ki kika sa sai kin fito yana bi ta na fito da ita an yayyanka ta.
Kai masoyi.
Ani gaskiya lokacin ya kina yarfa ni wallahi.
Ba kya ganewa yaƙin nan nawa ne.
Matan gida. Matar so ake wa kyauta.
Ke yanzu na har matar so ce ku ji fuska kamar kashin shanu.
Ai jira nake sai ba na in jefa ta ma a rijiya ne kowa ya huta tunda na yi ta bar gidan ta.
Wannan rayuwar aure ne za ka yi da irin wannan aure. Da irin wannan aure gara ma baka da shi. Ni wallahi da wannan zaman baƙin auren nan gara na tattara kayana ma in tafi gidanmu, na gaji. Ina zan iya irin wannan rayuwa? Kullum tashin hankali. Kullum kullum fitina, ina zai yiwu? Ni na gaji gaskiya. Ba zan iya wannan rayuwar ba, gaskiya ba zan iya ba. Haba me haka? Gaskiya na gaji. Gidanmu kawai zan koma da zama. A je a yi duk mai yiwuwa in zama zama a samu a gyara, in ba zai yiwu ba kawai gara kawai mu haƙura da juna. Ni na gaji da wannan rayuwa, ba zan iya ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wake ta faɗa ke kaɗai ina ta sallama.
Komai ma ya dame ni ai. Komai ya caza min kai.
Me yake faruwa kuma?
Mazan nan ba su da garanti. Wannan auren ya ishe ni. Kin ganni yanzu haɗa kayana nake, kin ga wannan jakan? Na gama haɗa kayana kenan gaba ɗaya, zan yi gidanmu yau ɗin nan dan na gaji da zaman wannan auren. Kullum jiya yau.
Yanzu na tadda ke dan Allah a wata matsala. Yanzu da matsalar taki za mu ji ko da tawa kuma ni ma da na zo da ita.
To me kuma ya faru? Me kuma ya faru?
Kin dai san yadda zaman gida yake. Yanzu wai na ɗan shirya zan fita ne sai ga babanmu ya shigo. Na gaishe shi ya ƙi ya ansa.
To?
Wai to faɗan da yake yi wai sai dai na koma gidan wancan mijin nawa a gyara auren. Ni kuma na ce wallahi ba zan koma ba, so wai sai dai na haƙura da zaman gidansa. In dai ba zan koma auren can ba sai dai na haƙura da zaman gidansa. Ni ko wallahi na zaɓi na bar masa gidan shi. Na tafi yawon duniya da in zauna a gidan
Kul! Kar ki fara wannan tunani. Bai kamata ba. Ban gane ki shiga duniya ba, in kin shiga duniya ina zaki je?
To kin san ba zan iya zama wancan gidan ba, mama ta fa bata ni. Haka ma ya nake karewa in na zo, in na zauna a gidan ba.
Yanzu abin da nake so da ke. Kin ga dama gidan nan ina zaune daga ni sai ni. Zaman kaɗaici ma kaɗai daman ta riga ta ishe ni. Wannan mutumin in ya sa kafa ya fita tun farar safiya bana sake ganin sai cikin dare yake dawowa. Maimakon zaman nan nawa da nake ni kaɗai. Na gwammace ki tattaro kayanki ki zo mu yi zaman nan a cikin gidan da ni da ke. Ki zo mu yi zaman mu mu rufa wa juna asiri. Ko me kika gani?
To kin san fa mutanen nan a haka ma ɗan shigowa nake muna fira ta ake zan ina haɗa ku faɗa kuna faɗa ina ga na dawo zama.
Yo maganar mutane zai dame ka? Ai nace ki zo mu zauna ko? Ni na yadda ko ma mene a gaya min ni zan ɗauki kayana. Ki zo mu yi zaman mu.
Shi yasa nake son ki mutum ya arziki har na ji sanyi wallahi.
Ba komai.
Allah ya bar mu tare kin ji.
Amin ƙawata, amin, ba matsala, ba komai.
Ki ƙara haƙuri. To wallahi na gode.
Ba komai wallahi.
Ba komai.
To shikenan.
Na ji daɗi. Bari in je to sai in ɗebo kayan.
To shikenan. To ba matsala, to ba matsala. A'a ba inda za ni ai, ba inda za ni. Yawwa shikenan sai kin zo.